Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Masu ganinmu da sauraronmu da bibiyanmu, muna muku addu'a da fatan alheri baki ɗayanmu. Allah ya tara mu cikin rahamarsa da jin kansa da albarkarsa da alkhairinsa, ya sa wannan alkur'ani da muke karantawa ya zame mana tsira ranar alkiyama. Mai da aka shina littafin Allah alkur'ani, akwai alkhairai masu tarin yawa a cikinsa. Daga cikin wannan alkhairai, malamai sun dunkule manufar saukar da wannan littafi a cikin abubuwa guda biyar. Na farko suka ce alkur'ani an saukar da shi domin a iya karanta shi, kowa ya ƙoƙari ya koyi yadda ake karanta alkur'ani. Abu na biyu shine tadabbur wal faham. Bayan an karanta, an iya karantawa, sai kuma a zo a fahimta saƙon da yake cikin alkur'ani. Abu na uku shine amal, sai kuma ya aiki da shi. Sannan suka ƙara abubuwa guda biyu, cewa kuma ƙur'ani ana ilaji, ana magani da shi, sannan ana tahassun ko tahsin, ana neman kariya da tsari da shi. Za mu ga mafi yawan azkarus sabahi wal masa da azkarun naum da istiqaz, za mu ga akwai ayoyin alkur'ani ko masu wurin alkur'ani a cikin waɗannan wato zikirori da muke da safe da yamma da kwanciya da tashi da makamantansu. To shi yasa liyadabbaru ayati wal yatadhakkara ulul albab, tadabburin qur'ani da fahimtarsa da bibiyarsa da sanin abin da ya kunsa wani muhimmi ne a cikin rayuwar musulmi. So ake a kalli rayuwar musulmi a ga qur'ani yana magana, qur'ani yana tafiya, qur'ani a kasuwanmu, qur'ani a cikin siyasanmu, qur'ani a cikin kasuwancinmu, a cikin rayuwarmu ta aure, a cikin mu'amalarmu da zamantakewarmu duka a ga alqur'ani yana tafiya. Shi sa Nana Aisha la ƙara mata yarda da sahabbai suka tambaye ta, gaya mana halaye da ɗabi'un manzon Allah alaihi salatu wassalam, ta ce kana khuluquhul Qur'an. In kana son ka ga Qur'ani mai magana mai tafiya, to ka kalli rayuwar manzon Allah alaihi salatu wassalam. Wannan shine makasudin wannan wato shiri na albayyinat, wato a bayyana mutane abin da wannan littafi ya kunsa da kuma zurfafaffun ma'anoni waɗanda za su taimaka mu ƙara kusanci, mu ƙara kusa da wannan littafi na Allah. Je Qur'anu shafi'un mushaffa wa mahilun musaddaq, man ja'alahu amamahu qadahu ila aljanna wa man ja'alahu wara'ahu saqahu ila nar. Ce wannan Qur'ani mai ceto ne, abin bawa ceto, kuma lauya ne mai ba da kariya ga waɗanda suka riƙe shi. Wanda ya sa shi a gaba, Qur'ani zai kai shi aljanna, wanda ya sa shi a baya, Qur'ani zai kai shi wuta. To Allah ya sa mu cikin ceton Annabi alaihi salatu wassalama da Alqur'ani. In ba a manta ba, za mu tashi shafi na 20 sama, aya ta farko, aya ta 127 a cikin suratul Baqara, inda muke dai bayar da kissa ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da kuma tarihin kafa garin Makka da gina Ka'aba da waɗannan abubuwa masu tarihi waɗanda muke zuwa domin aiwatar da ibada ta aikin haji a jikin waɗannan wato gurare waɗanda Annabi Ibrahim ya kafa, wanda nake kiransu wato ayoyi guda 10. Na farko shine ita kanta Ka'aba. Wannan Ka'aba ɗin ita ce za mu ji tarihin kafa ta da kuma yadda aka yi aka assasa ta da hikimomin da ke cikin assasa ta. Na biyu, Alhajar al-Aswad, wanda hadisi ya zo cewa asalinsa yaƙuti ne daga aljanna, fari kal aka ɗauko shi aka kawo shi duniya, amma yawan sabo da yawan laifi da sauransu suka cuɗanya shi ya koma baki. Sannan na uku akwai ita kanta Zamzam, wanda asalin kafa ta ita ma yana da alaƙa da tarihin Annabi Ibrahim lokacin da ya kawo matarsa Hajara da ɗansa Ismail wannan guri suna buƙatar ruwa, Allah ya samu musu da ruwan nan na wato Zamzam. Sannan akwai ita kanta Safa da Marwa, wanda Safa da Marwa dutse ne guda biyu waɗanda ake yin Safa da Marwa, wanda shi ma yana da alaƙa da tarihin Annabi Ibrahim lokacin fara Safa da Marwa, matarsa Hajara ita ce ta fara yin Safa da Marwa a wannan guri. Sannan kuma muka fita waje za mu tarar da akwai irin su ita kanta Muna da Muzdalifa da Arafa da Jamra. Waɗannan su ne wato abubuwan da suke da alaƙa da aikin haji idan an je wannan guri. To Allah ta'ala ya ci gaba da gaya mana, mun ce duk inda iz ta zo to wata sabuwar kissa ce da wani sabon labari. Kuma irin wannan mun wuce wajen guda 16 daga suratul Baqara farko zuwa yanzu. Wa iz wa iz ɗin nan za mu ta haɗuwa da su, wanda ke nuna an shiga wani sabon labari ko ta sabuwar kissa wacce ake gaya wa Annabi alaihi salatu wassalam. Waɗannan addu'o'i da Annabi Ibrahim ya guda bakwai. Muka duba za mu ga addu'o'in Annabi Ibrahim guda bakwai ne a wannan guri. Na farko ya roƙa ma wannan guri amana, A can ba da ya ce rabbi ja'al hadha baladan aminan, ya fara roƙa musu zaman lafiya, domin duk abin da za ka yi a duniya in baka da zaman lafiya to fa ba a ma kama hanya ba. Sannan ya roƙa musu arziki da abinci, warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Kuma ya roƙi Allah ya azurta ma'abota wannan guri da abinci, musamman 'ya'yan itace, ga wanda ya imani da Allah da ranar lahira. Sannan kuma ya roƙo na uku, rabbana taqabbal minna, Allah ka amsa mana wannan aiki na gina Ka'aba, shine wato roƙonsa na uku. Sannan na huɗu ya ce rabbana waj'alna muslimaini laka, Allah ka sanya wato mu biyun da muke maka wannan aiki ka sa mu dawwama a cikin wannan musulunci naka, wa min zurriyatina ummatan muslimatan lak, haka a cikin zuriyarmu ka sanya a samu al'umma musulma mai miƙa wuya zuwa gare ka. Sannan ya roƙo na huɗu, wa arina manasikana, Allah ka nuna mana wato wurin wajen ayyukanmu na ibada da za mu aiwatar, wato su waɗannan alamomi da yadda za a aiwatar da ibada ɗin, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ku zu anni manasikakum, to ka nuna mana yadda za mu aiwatar da ibada. Sannan ya roƙo na biyar, wa tub alaina, Allah ka karɓi tubanmu ka yafe mana, innaka anta tawwabur rahim. Sannan sai kuma ya roƙo na ƙarshe, rabbana wa ba'ath fihim. Bayan ya gama wannan kuma sai ya ga garin yana buƙatar annabi, domin tafiya ta tafiya wannan asasi da Annabi Ibrahim ya assasa yana buƙatar a samu annabi da zai ɗora akan wannan aiki. Da haka sai ya roƙa wa wannan yanki cewa rabbana wa ba'ath fihim rasulan, Allah ka aika musu jakada, ka aika musu manzo, kuma minhum ya zamo ɗaya daga cikinsu, a daga cikinsu za a fitar da manzan. Ga aikinsa nan guda huɗu, ya tulu alaihim ayatika, aikin wannan manzo ya dinga karanta musu ayoyinka, ya ilmantar da su, ya wa'azantar da su, ya kuma tunasantar da su, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata, sannan ya sanar da su littafinka, ya sanar da su hikima, shine fassarar littafin, wanda al-Imam Shafi'i yana cewa din da aka yi atsafin kitab ala hikima akal kitab yana nufin sunnar Annabi alaihi salatu wassalam, wannan ita ce fassarar Alqur'ani din. Sannan wa yuzakkihim, ya musu tarbiyya, ya gyara halayensu, ya gyara ɗabi'o'insu, kamar yadda yake faɗa inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq, Allah ya aiko ni ne domin in cika kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye. Innaka antal azizul Hakim. Sannan ya ce kai ne wato mabuwayi kuma kai ne mai hikima. To wannan ayoyi ne malamai za su duba mana su, abin da ke ƙunshi a cikin wannan wato guri mai mahimmanci, wanda shine aka assasa milla ta Annabi Ibrahim, aka assasa ɗakin Ka'aba, wanda yanzu kuma gashi ya zama ita ce cibiya ta addinin musulunci ta duniya. Burin kowane musulmi duk inda yake a faɗin duniya ya je wannan guri domin ya sauke farilla na aikin hajji da kuma umara. Da haka za mu kalli Dr. Muhammad Nazif Inuwa sake duba mana waɗannan ayoyi mu ga abubuwan da za mu ƙara fahimta a cikinsu.
Ta yadda aka jera su. A can baya Ubangiji mai girma ɗauka wannan isharar Imam Suyuti a cikin abin da littafinsa na Munasabat, ilmin Munasabat, da kuma Burhanuddin al-Biqa'i a cikin Nazmud Durar sun yi ishara cewa ayoyin da suka gabata sun yi magana akan Ka'aba, girman Ka'aba, falalar Ka'aba, sannan kuma sai aka faɗi wanda ya gina Ka'abar, shine Annabi Ibrahim, Annabi Ismail. Kaga waɗannan mutane guda biyu wanda aka saukar da Alƙur'ani a kansu ko a lokacinsu, wanda Ƙur'anin ya zo mana har zuwa yanzu, su ne Ƙuraishawa dai, domin su ne farko. Da za ga su suna da'awar cewar su jikokin Annabi Ibrahim ne. Tunda jikokin Annabi Ibrahim ne suna alfahari da shi, amma kuma sai zamanto sun saba addinin da yake kai, sun koma shirka. To aka ce dangantakar da take wannan da waɗannan ayoyin da suka gabata da kuma waɗannan sabbin da za mu karanta, kama ana sai a ce da su, to tunda kun ce Annabi Ibrahim da Annabi Ismail ku jikokinsa ne, to me yasa ba ku bi addininsa ba? Shi yana kan tauhidi ne, ya kamata ku ma ku zo ku bi tauhidi. To wannan abu na farko kenan. Abu na biyu sai kuma ishara dunkulalliya da ta zo a cikin Alkur'ani ne yadda aka gina Ka'aba, shine wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'id min albayti wa Isma'ilu. Wannan yana nuna Annabi Ibrahim shine maginin, wanda ya taimaka aka yi ginin shine Annabi Ismail. Kuma a nan gurin akwai abin da ya kamata a ce mun ɗan yi nazari a kansa.
Shine tarihin gina Ka'aba, wanda marubuta tarihi suna cewa Ka'aba an gina ta kusan sau bakwai. Amma gine-gine sau bakwai da aka kawo a tarihi, akwai wanda za a iya tabbatar da su, akwai wanda kuma sai dai a ba su a haka, ba a sani ba sun inganta ko ba su inganta ba. Kamar ana cewa mala'iku suka fara gina ta, sannan aka dawo aka ce Annabi Adam shi ma ya sake gina ta. An ce ɗaya daga cikin 'ya'yansa Shith shi ma ya sake gininta. Kaga kusan zaka ce karo na uku kenan. To sannan an gangaro zuwa lokacin wannan wanda Alkur'ani ya ishara zuwa gare shi, shine gini na Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda daga shi ba a ƙara jin wani maganar gini na Ka'aba ba sai lokacin da Ƙuraishawa, wannan lokacin Annabi yana matashi, suka yi yunƙurin sake gina ta sakamakon wasu abubuwa da suka faru. An ce gobara ce, an ce ambaliyar ruwa ce, da dai sauran abubuwan da suke faɗa na har sadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya raba gardamar yadda za a ajiye Hajar al-Aswad, wanda yana nan a cikin sira. Za mu iya cewa wannan shine kamar karo na huɗu. Sai kuma lokacin Abdullahi ibn Zubair, lokacin da ya zamanto shine yake riƙe da Hijaz gabaki ɗaya, tana ƙarƙashin mulkinsa, da kuma rigingimu na siyasa da suka shiga tsakaninsa da daular Abdulmalik ibn Marwan, wanda an zo an yi rigingimu, an yi yaƙe-yaƙe, wanda sun ce shi Abdullahi bin Zubair ya sake gina Ka'aba, ya mai da ita asalinta, wanda Ƙuraishawa da suka zo sun bar wani guri ba su ƙarasa gininsa ba, wanda har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba dan mutanenki ba, yake gaya na Aisha, ba su jima da baro kafirci ba, da na sake rushe Ka'aba na mai da ita a tsarin ginin da Annabi Ibrahim ya yi mata. Sai ice to amma ice na mai da ita tana da ƙofa guda biyu. So Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi wannan ba, ya yi la'akari da shigowar mutane musulunci da kuma yadda suke ganin girman Ka'aba, kada a zo a ce ya taɓa ta kuma wani abu ya zo ya faru na samun rauni na imani. To Abdullahi bin Zubair sai ya koma wannan asali, ya ce tunda Annabi ya yi yunƙurin haka amma bai yi ba, ya faɗi dalili, to yanzu babu wannan dalilin, bari in mai da ita yadda take. Ya mai da ita yadda take. Sannan daga baya, bayan kashe Abdullahi bin Zubair, harka ta siyasa, sai aka ce shi ma ya yi bid'a, ginin da ya kamata a sake rushewa a mai da shi yadda yake. Kaga in ka ƙirga za ka ga kusan guda shida kenan a ciki. To sai na bakwai, wanda yunkuri ne aka ce Haruna Rashid ya yi, wanda har yake tambayar Imam Malik, ya ce ina nufin ina da tunanin zan sake rushe Ka'aban nan mai da ita kamar lokacin da Abdullahi bin Zubair ya mai da ita. Imam Malik har magiya yi masa, ya ce ka dubi girman Allah kakkai haka, wannan ɗakin a rushe shi a sake gina shi, sarakuna duk sarkin da ya zo ya ce zai sake gina ta, to zai sa haibar ɗakin, watan kwarjininsa zai ragu. Kuma za ka ga yawan sabunta abu yana rage abin daraja, yana rage abin armashi. Abu guda biyu ne wanda sabunta su ƙara musu armashi yake, kamar Ƙur'ani, yawan nanata shi ƙara masa armashi yake, ƙara masa ƙwari ga mai karanta shi, ya ƙara masa sauƙi da kuma zurfin fahimta. Bayan Alƙur'ani sai kuma ilimi. Sauran ilimuka in za ka yi ta yawan nanata su, ilimin zai ƙara ƙwari, zai ƙara kyau, ya ƙara sauƙi a bakin mutum. Amma in ba haka ba, duk wani abu da za a yi ta nanata shi. To wannan ta sa shi Imam Malik ya hana a yi wannan. To amma akwai wani abu da na lura da shi a shekara ta 1997 da 8, lokacin Malik Fahad, an yi wani gyare-gyare a cikin Ka'aba wanda rufe ta aka yi ruf, babu wanda zai sani. Na san malam kuna nan a lokacin. An rufe ta ruf, babu wanda zai san me ake yi. Sai dai ka ga mota irin masu caji ɗin nan sun shiga, an ɗauko wasu abubuwa a cikin buhu kulli-kulli an fita da su, ba mu san me ake fita da su ba. A nan gurin za ka iya cewa rushe ta aka yi, abinda suke cewa da shi tarmim, watan an mata kwaskwarima ne, me aka yi mata wannan su ba su faɗa ba. Sannan kuma babu wanda zai iya cewa da kai ya san me aka yi sai wanda aka yi aikin da shi, kuma har yanzu ba a iya sani ba. So don haka yana nuna cewar Ka'aba an ɗan yi mata sauye-sauye waɗanda yake sun tabbata a tarihi, wasu ba su tabbata ba. Amma dai a nan mahallin shahid, Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya nuna mana cewar wanda i gini Annabi Ibrahim, wanda ya taimaka masa Annabi Ismail. Sannan kuma wannan aikin sun yi shi ne da umarnin Allah. Kuma ruwayar kissar ginin Ka'aba tana da alaƙa da tarihin zuwan Annabi Ibrahim Makka ya ajiye matarsa Hajar da Ismail. Domin ya zo ya, kamar yadda kissar ta zo a cikin Sahih Bukhari, ya kawo ziyara Makka har sau uku. Na ɗaya da na biyu, a na ukun ne ya gamu da Annabi, ya gamu da Ismail. Ya yi mata mabayoyi haka, sannan ice da shi to akwai aikin da Allah isa ne. Ya ce to kai aikin da Allah isa ka. Sai ce za ka taimaka min? Ya ce zan taimaka maka. An ce daga nan Annabi Ibrahim ya tafi ya sake dawowa, sannan suka zo suka yi ginin ɗakin Allah. Kaga wannan umarni ne na Allah a gina Ka'aba ɗin. Duk da umarni ne na Allah, sai suka dinga cewa rabbana taqabbal minna. Allah kai ka samu wannan aikin, Allah ya sa ka karɓa. Wannan ya sa malamai suke cewa fiƙihun nan gurin yana nuna duk sanda ka yi aiki kada ka dinga jin cewar ko ka kyautata shi ko ka inganta shi dole a karɓa. Wallazina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun. Ka yi abin da aka saka amma zuciyarka tana ɗarɗar. Watan kana bainal khawfi war raja, za a iya karɓa ko ba za a iya karɓa ba. So saboda haka wannan kuma a larabci akwai wannan ana cewa rabbana taqabbal minna, akwai abin da aka shafi. Shine suka ce hazaful qawli fi kitabillah kathir wa fi kalamil arab. A samu wani guri wata gaba a cire ta. Akwai a larabci yauwa. To kaga nan gurin suna cewa ya ubangijin mu ka karɓi wannan ibada. Kuma wannan zai nuna mana muhimmancin addu'a na cewar Allah ka karɓi ayyukanmu, Allah ka gyara zukatanmu, kuma ka sa ayyukan da muke yi su zama ayyuka ne waɗanda suke kyawawa. Sannan akwai siffofi guda biyu na Allah da aka faɗa a nan. Innaka antas sami'ul alim. Allah mai ji ne mai kuma masani. Watan Allah kai mai ji ne ko masani. Wannan yana nuna babu wani abu da za a faɗa a ko'ina wanda Allah bai ji shi ba. Sannan babu wani abu da za a aikata a fili ko a ɓoye wanda Allah bai san shi ba. To kaga wannan zai sa mana tarbiyya ta muraƙaba. Ya zamanto ko da yaushe mu dinga jin cewa Allah ina jin mu, Allah ina kallon mu, mu yi abin da ba zai fusatar da Ubangiji mai girma da ɗaukaka ba. So ban sani ba wannan aya.
Waɗancan aga Banu Isra'ila aka yi, waɗannan kuma iz ɗin canji ne kuma akan yanzu Qurayshawa. Da idh ibtala idh ja'alna al-baita, wannan kamar ana tunatar da su, ku tuna, a tunatar da ku, ku tuna, ana tunatar da ku, ku tuna, ana tunatar da ku. To waɗannan tunatarwar da ake wa wato Qurayshawa, idan muka duba za mu ga cewa tun da aka fara wato ana nufin sun sauka daga kan layi, irin yadda aka nuna wa su Banu Isra'il. Tunda misali tun daga ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fatima aljayin dukkan nasi wa idh ja'alna al-baita mathabatan. Kaga waje ne da ake son mutane su saba, kamar yadda malam yake cewa mathaba abu ne na sabo, su je su dawo su yi waye, suka hana mutane. Sai wanda suka ga dama, sai rigar da suka ga dama, su ne ashabul khumus. Sai zamanto sun hana mutane su saba da wannan, sai akan ka'idar su, ba kan ka'idar cewa ɗakin Allah ne wanda kowa zai iya zuwa ba. Sannan kuma suka tashi daga kan cewa an ce amnan, amma sahabban manzon Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da aka tayar musu da hankalin da ba su taɓa samun tashin hankali akai ba. Wani faki nan sun sauka daga kan abin Annabi Ibrahim. An ce makamin Ibrahim su zo su rinka yin sallah, sai zamanto makamin Ibrahim sai suka ɗauke shi wajen kuma bautawa gumaka. To waɗannan abubuwan da suka canza, to shine Ubangiji subhanahu wata'ala dan ya ƙara tabbatar musu cewa sun sauka, shine aka kawo wannan tarihin ma asalin gina Ka'aba. Ubangiji subhanahu wata'ala da ya ce wa idh yarfa'u, ana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko da su Qurayshawa ka tunatar da su ko ku tuna lokacin da Annabi Ibrahim yake sanya wato yake kafa harsashin ɗakin Allah. Cikin wannan ayar da malamai suka yi bayani wanda Sheikh Malam Nazif ya yi bayanin waɗannan abubuwa, akwai abubuwa guda uku da ya kamata mu lura da su. Na farko za mu ga adabul anbiya. To annabawa suna da wato ladabi ga Allah, ladabinsu ya kai wato ƙololuwa. Shi yasa lokacin da za su wato roƙe shi, sai su roƙe shi da rububiyya. Da wuya ka ji wani annabi yana roƙon Allah wato da wata sifar ba da rabbu ba. Rabbi, rabbi, rabbi. Wannan saboda mutum ya nuna cewa ba shi da komai. Saboda idan ka ce rabbu, ka nuna ka miƙa wa Allah subhanahu wata'ala komai. Shine mai halitta, shine mai gudanarwa, shine mai zartarwa, shine mai komai. Saboda haka Allah ni ban da komai anan. Kai wanda kake yin wannan, Allah subhanahu wata'ala ka karɓi wannan daga waje. Ka kamar ya nuna Ubangiji kai kake yi, amma karɓi wanda na yi ɗin kai wannan abun. Saboda haka dukkan naka ne, daga gare ka ne kuma gare ka zai koma. Saboda haka akwai wato ladabi na annabawa a cikin waɗannan abubuwa. Abu na biyu, imanin annabawa.
Wanda wannan imanin yana bambanta, shine abin da malam ya yi ishara kan cewa kaga cewa imani kana tunanin kayi wa Allah bajinta, amma kuma wannan imanin naka kana tunanin cewa a'a ba komai bane, saboda imanin da bai baka iko ba, bai baka dama ba za ka yi ba. Wanda shine komawa kuma asalin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mun bauta maka amma da taimakonka, da babu taimakonka ba za mu iya bauta maka ba. Wannan imani ne na annabawa wanda yake wato yake nuna mana ƙarfin wannan imanin a ciki. Sannan kuma wato idan muka duba cikin wannan ayar, Annabi Ibrahim yana gini, Annabi Ismail yana taimaka masa ko? To amma idan muka duba za mu ga cewa wannan yana daga cikin asalin abin da annabawa suka yi. Tunda Annabi Ibrahim da ya faɗa, ya yi magana cewa min zurriyati, wani fa su ɗau irin hanya ta da salona, wanda a ƙarshe za mu ga yadda Annabi Yaqub shi ma ya ɗau wannan hanyar ta Annabi Ibrahim. Za mu ga cewa annabawan Allah idan za su yi ‘ya'yansu ba na kusa ba, na nesa, duk gaba ɗaya sun riga sun ɗebe su. Shi yasa za ga cewa in lokacin da shi kansa annabi abin nan, annabi Zakariya ya yi addu'arsa, ce ya rufe ni wa ya rufe min ali. Saboda wato wannan abin yana da muhimmanci, kuma wannan na ɗaya daga cikin wato mafuskanta da muka rasa kan cewa me yasa ma mutum yake son ya samu 'ya'ya, me yasa mutum yake son shi wannan dan ya gaji abin da yake kai. Shi yasa wasa za ta zo mana cewa wasiyar ma da abubuwan za a ɗaura ne 'ya'ya da jikoki da tattaɓa kunna da kowaye safi akan wannan layin. Ma'ana kenan zurriyar mutum ba wai iyakacin 'ya'yansa ba. Yanzu 'ya'yan ma ba ma kula da su a irin wannan zamani. Mutum ya haifi 'ya'yan bai san abin da zai ɗora su a kai ba, bai damu da wace hanya za su bi ba, kawai ya kawo su duniya, ya bar wa duniya ta yi yadda ta ga dama da su. Wanda kuma wannan ba tsari ba ne wanda Annabi Ibrahim ya ɗora wato waɗanda suke mabiyansa ahlul milla a kai. Saboda haka mu millar mu ita ce kafin ka samar da ɗan, me kake so ya zama? Idan ka samar da shi, ya za ka dage ya zama ɗin? Sannan kuma bayan shi, yaya kake tunanin abin ya ɗore? Wanda duk ayoyin da aka karanta mana har addu'ar Annabi Ibrahim da ya akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ɗorewar abu ne wanda nisan abin ya kai akan waɗannan abubuwan. To idan muka sauka daga kan wannan layin, to sai zamanto kamar mun ɗau millatu Ibrahim, mun ɗau hanyar Annabi Ibrahim ba akan wannan. Abu na biyu shine manufa kenan lokacin da uba zai yi wani abu, ya kamata ya zamanto ɗansa yana tare da shi, zai taimaka masa a irin wannan abu. To daga nan ne za a samu tarbiyyar ta zamanto ta haɗu. Amma ba uba yana wani waje, ɗa yana wani waje, kuma ana tunanin a samar da irin wannan tarbiyyar ba. Wanda kuma wannan kamar gargaɗi ne gare mu, musamman a wannan zamanin da zai zamanto mutum ya yi shi ne kawai ya tafi aikinsa, wataƙila ya je ni ina nemo musu kuɗin da za su tara ne, ya je ya miƙa wataƙila malamai ko na makaranta na boko ko na islamiyya, ya ce ku yi min tarbiyyar, ni kuma zan je in nemo mar kuɗi. Wanda ba a yi, shi yasa 'ya'yan tarbiyyar take zamantowa a taɓarɓare, a lalace, waɗansu abubuwa makamanta haka. Wannan wataƙila bayani kenan wanda malamai suka ƙara bayani, sai a ga kuma abin da za a iya ƙarawa akan wannan bayanin.
Wani abu kuma dai ƙari akan wannan shine kamar yadda ka faɗa cewa Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya yi aiki tare da ɗansa, wanda ke nuna mu jawo 'ya'yanmu cikin aikinmu na addini da aikinmu na da'awa da aikinmu na su koyi abin tun muna da rai, su dinga ganin yadda muke yi domin su ma su ɗora a kai. Sannan kuma aikin jama'a ya fi aikin mutum ɗaya. Duk da Annabi Ibrahim ne mai gini, amma ya nemi wanda zai taimaka masa. Wannan ya nuna tafiya cikin jama'a ya fi mutum ya dinga tafiyarsa wato shi kaɗai. Sannan abu na biyu shine aiki ana iya roƙon a karɓe shi kafin a yi shi, ko ana tsakar yinsa, ko bayan an gama shi. Amma Annabi Ibrahim a nan gurin ya nuna mana rabbana taqabbal minna, kamar yadda doktor ya gaya mana, bai faɗi aikin ba saboda kowane aikin ka so kake Allah ya karɓa. An ce cikin tabi'a akwai wanda in zai karanta ayan nan sai ya fashe da kuka. Ya ce Allah Khalilullah ne, Rasulullah ne, Nabiyullah ne, kuma Allah ne ya sa shi aikin nan, amma yana cewa Allah ya karɓa. Ya ce to mu ina za mu sa kanmu kenan? Ya kamata mu yi wa kanmu faɗa cewa muwafaƙar da aka yi maka kai aiki kuma kai aikin, to fa ba daga gare ka bane. Sannan kamar da karɓa aikin ko ba daga gare ka bane, Allah ne zai karɓa. Yace da wannan aya da waccan ta cikin suratul abin inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin cikin suratul Ma'ida, yace duk sanda zai wuce su sai ya tsaya Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Yace da Allah zai karɓi aiki na ƙwaya ɗaya da na san na tsira. Saboda Allah ce baya karɓa aiki sai daga masu tsoron, masu takawa. To kuma ga Annabi Ibrahim yana roƙon Allah ya karɓi aikinsa, yana aikin yana cewa Allah ya karɓa. To kaga wannan shi ma wata tarbiyya ce da za mu koya a nan, cewa kada mutum ya yi takama da wata hasana da ya aikata, kada ta sa masa ɗagawa, kada kuma mutum ya laifi, laifin kuma ya sa masa wato ya asu. So ake laifi ya sa maka nadama, ita kuma ɗa'a ta sa maka tawazu. To sannan sunayen guda biyu da Allah ya rufe wannan guri da su, innaka antas samiul alim, ya Allah kai mai ji ne kuma masani. Cewa abin da Annabi Ibrahim ya roƙa, ya san Allah ta'ala yana sa ran Allah ta'ala ya masa. To shi yasa sai ya ɗora ya ce rabbana waj'alna. Allah bayan ka amsa mana wannan roƙo na wannan ɗaki ya tabbata, to ka sanya mu zama musulmai ne laka. Mu biyun mu zama, to suna musulmin amma suna roƙon tawaffani musliman wa alhiqini bis salihin, cewa wannan mun tabbata annabawa su suna da wannan tabbas ɗin. Domin an ce imani mutane hawa uku ne, akwai wanda imanin su baya daɗuwa baya raguwa, an cika shi famfam kamar mala'iku. Akwai wanda imanin su daɗuwa kawai yake yi baya raguwa kamar annabawa. Mu kuma su ne imanin mu yana daɗuwa da daɗuwan aiki mai kyau, yana raguwa da mummunan aiki. Sannan mu an samu a tsakiya ne, mala'iku suna sama, a dabbobi suna ƙasa. Idan mutum ya yi ɗa'a mai kyau sai ya je ya tarar da mala'iku, in yi mummunan aiki sai ya faɗo ya tarar da dabbobi. To sannan kamar yadda ka faɗa cewa min zurriyatina, cewa bayan ka samu kuma ka roƙa zuriyarka. Za mu ga Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya yi ta roƙa ma 'ya'yansa, wa junubni wa baniya an na'budal asnam. Allah ka tsare ni da 'ya'yana kada mu shirka, kada mu bauta gumaka. Rabbi ja'alni wa muqimas salati wa min zurriyati. Allah ka sa ni mai tsaye da sallah da zuriyata. Nan ma kuma sai ya ce waja'alna muslimina wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak. Allah ka sa a cikin zurriyarmu a samu waɗanda za su zama al'umma ce masu miƙa wuya zuwa gare ka. Mai da ka faɗa cewa addu'a tana da muhimmanci. Bayan mun wa 'ya'yanmu tarbiyya, mun ɗora su akan hanya madaidaiciya, mun ja su a jiki, kuma mu dinga biyar da yawan yi musu addu'a. Musamman kuma a wannan zamani da fitintunu suka yi yawa, masifu suka yi yawa, bala'o'i suka yi yawa, muguriyar suka yi yawa, abubuwa masu ɗaukan hankali suka yi yawa. Wannan lokaci ana buƙatar iyaye su yawaita wato addu'a ga iyayensu. Sannan muka duba kuma wa arina manasikana, Allah ka nuna mana wato wajen ibadanmu, ko kuma ka nuna mana ko ka sanar da mu yadda za mu bauta maka. Wannan yana da muhimmanci cewa ibada ba ta yiwuwa kenan sai da ilimi, kuma ilimin nan sai na Allah. Allah da ya ce ka yi bauta to shi zai koya maka yadda za ka yi, ko ba za ka yi bauta da son zuciyarka ba. Shi yasa ya ce wa arina manasikana, ka nuna mana, kai za ka koya mana yadda za mu bauta maka. Kenan ba a son a wajen bauta a shigar da jahilci ko a shigar da son zuciya. Dole ka yi. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam da ya zo koyar da ake ce ku zu anni manasikakum, ku bari sai na yi ku yi, ku koyi yadda za ku bauta Allah a cikin aikin haji ta hanyar aiwatarwa ta. To da haka shi yasa ga waɗannan littafan da muke ta fama da su mujalladi 10, 20, 30, abu ɗaya ne fa ya jawo mana, shine ba mu ga Annabi ba yana yi. In ka ga Annabi yana yi ko warƙa ɗaya baka buƙata. Yasa sahabbai duk wannan da ake ta kaga an ce sifatu salatin nabi mujalladi kaza ko alwala, duk abu ɗaya ne ya ja maka, shine baka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma da kaga yana yi ko waraka ɗaya baka buƙata. Duk wanda ana so a kusantar da kai ne aikin haji a yi masa mujalladai, duk abu ɗaya ne ya jawo, shine baka ga yadda Annabi yake ba. Da kana gurin shikenan baka da buƙata ko shafi ɗaya. Yadda Annabi ya shine littafin, shine Qur'ani a aikace, yadda ya haka zaka yi. Yasa sahabbai ba su buƙaci kayan rubutu da yawa ko littafai da yawa ko mujalladai ko ta haƙiƙi ko sahihi ko da a'a, kawai na ga Annabi yana yi shikenan. To amma tunda mun yi nisa ba mu ga Annabi, to muna buƙatar tafai za su ta mana sharhi, su ta mana bayani, wannan shine wani a ce a'a me yayi a ciki, me yayi a ciki, wanda suka ganin ma a samu ruwayoyi da yawa. To kaga ashe ganin Annabi ba ƙaramin daraja ba ne, a ce mutum ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ibada kai tsaye, ya koyi ibadan nan daga gare shi, to wannan ya gama, ya zo ƙarshen ibada. To sannan watub alaina, Annabi Ibrahim ya ce kuma watub alaina, bayan kayi ibada kuma kana roƙon Allah watub alaina, Allah ka karɓi tubanmu, Allah ka yafe mana. An ce duk sanda Annabi ya ce watub alaina, su annabawa a wurin su istighfari da tuba kamar zikiri ne.
Wato kamar zikiri ne, suna ambaton Allah ne da wannan, da kuma tawazu da kankan da kai ga Allah. Sannan suna koya mana mu masu ɗuma-ɗuman zunubai, in mun tashi mu dinga yawan tuba zuwa ga Allah. Dan wani ake cewa ka tuba, yace me nayi? Ce ai kayi kuwa, sai dai ka ce me ka ƙara. So duk abin da kake ciki ka dinga tuba zuwa ga Allah, kana neman gafara zuwa gare shi. Sai kuma ga bambanta suna innaka antat tawwabur rahim. A wajen neman tuba sai aka yi tawassali da sunan Allah guda biyu, innaka antat tawwabur rahim. Amma wajen amsa addu'a kuma sai aka ce innaka antas samiul alim. Wajen kuma roƙon Allah ya aiko annabi sai aka yi amfani da innaka antal azizul hakim. Saboda a wajen izza da hikima a nan ne Allah ta'ala zai aiko mana manzon da zai yi mana waɗannan ayyukan guda guda uku, kamar da Sheikhul Islam yake faɗa, waɗannan ayyukan guda uku na manzanni, yatlu alaihim ayatika, ya ilmantar da su ayoyinka. Kenan ashe farko abin da ya kamata mutum ya fara sani shine littafin Allah. A koya masa littafin Allah, a koya masa ayoyin Allah. Shi sa kuma yake cewa kama ba asana huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim. Sannan wa yu'allimuhumul kitaba. An ce yatlu alaihim ayatika, sannan wa yu'allimuhumul kitaba. Bambanci tsakanin tilawa da kuma ta'alim. Cewa me bambanci tsakanin tilawa da ta'alim? Wato kamar a wajen tilawa zai koya musu yadda za su karanta alkur'anin ne. Wajen ta'alim kuma ya koya musu abin da littafin ya kunsa na dokoki da hukunce-hukunce da kuma yadda za su bauta Allah da littafin. Sannan kuma ya ce wal hikimata, kamar da muka bayani, Imam Shafi'i ya ce al hikima yana nufin ayyukan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ɗabbakawa na wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikima, sannan wa yuzakkihim.
To, Ubangiji subhanahu wata'ala da ya ce rabbana, yake ba da labarin abin da Annabi Ibrahim ya roƙa, rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak. Wannan addu'ar da Annabi Ibrahim ya yi, Allah ya amsa ta. Tunda za ka ga abin da masu nazari suka ce a wannan shekarar ta shekara ta 2023, sun ce yawan waɗanda suka yawan musulmi yanzu a iya ƙididdigar da suka yi sun kai biliyan 2 da miliyan 200 da kusan 669 da wani abu haka. Wanda za ka ga a ƙididdigar da suke faɗa, duk da watakila wanda suke ƙididdigar ba cikakkun musulmi ba ne, za a iya rage yawan musulmi. Ana cewa mutanen duniya iya abin da suka sani za su kai biliyan 8 da wani abu. Kusan za ka iya cewa yanzu musulmi sun ɗauki kashi 25 cikin 100 kenan, amma nasu lissafin watakila kuma zai iya fin haka. To wannan zai nuna maka addu'ar bayin Allah waɗanda suke da alaƙa da Allah mai kyau, addu'a ce wacce take da tasiri. Shi yasa za ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya koya mana, lokacin da aka naɗa Sayyidina Abubakar ya zama Amirul Hajj ko kuma zai tafi aikin haji, ko Sayyidina Umar, ɗaya daga cikin waɗannan guda biyu na manta, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, Sayyidina Abubakar ne wanda Annabi yake cewa ka sa mu a cikin addu'arka. Kaga Annabi Umar ne, Annabi ba shi da buƙatar ya ce wani ya sa shi a cikin addu'a dan ba wani abu da yake nema. Amma duk da haka, tunda Sayyidina Umar mutumin kirki ne, ko kasancewarsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam za ta ba shi wannan nagartar, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya sanya shi a cikin addu'arsa. Wannan zai nuna mana tasirin addu'ar mutanen kirki akan kansu da kuma kan wasunsu ma. Sannan abu na biyu, wa arina manasikana wa tub alaina. Imamun Nawawi yana da wani littafi na aikin haji, manasik. Ya kawo wata ruwaya wacce take nuna cewar Allah Maɗaukakin Sarki sai da ya tura wa Annabi Ibrahim mala'ika wanda zai nuna masa nan gurin kaza za a yi, nan gurin kaza za a yi aikin haji. Har a ƙarshe da izo wajen Arfa, ya nuna masa ya ce to nan za a yi tsayewa Arfa, ga abin da za a yi, ga abin da za a yi. Sai ya ce da shi arafta? Suka ce to wannan shine asalin ma da aka samu ita Arafa ɗin. Kaga in ya zamanto wanda ya gina ɗakin da za a yi wannan ibadar da umarnin Allah an nuna masa yadda za a yi wannan aikin. To ashe min babi aula mu da muka zo a wannan ƙarshen zamanin, kamar yadda kai ishara, ya zamanto duk abin da za mu yi shi, mu yi shi bisa ga ilimi. Abin da ba mu da ilimin sa mu je mu tambayi waɗanda ba sani ba domin su nuna mana, su gaya mana ga yadda za a yi, sannan kuma su koya mana yadda za a yi abin a aikace.
Bisa ake saka su malaman bita da su waye.
Yawwa, du'a wajen aikin haji. Sannan kalmar manasik suna cewa jam'i ne na mansak.
Shi kuma mansak minan nusuk ne. Shi kuma an-nusuk asalinsa a Larabci yana nufin al-khudu'u ko al-ibada. To amma sai ya zamanto kalma ce yanzu wacce yawanci ba a cika amfani da nusku ba a wajen sallah ko azumi ko zakka ko na ba, an fi amfani da ita a cikin abin da ya shafi aikin haji. Shi sa aka kira wasu da manasik. Sannan akwai wani abu a nan, annabawan Allah ai suna da isma. Allah ya kare su daga yin sabo, amma duk da haka sai suke cewa tub alaina. Kamar yadda ka faɗa, akwai tawazu a ciki, sannan kuma akwai koyarwa. Sannan ayar gaba da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ce rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Kaga ita ma wannan addu'a ce, kuma karɓaɓɓiyar addu'a ce wacce Annabi Ibrahim yayi. Tunda Allah ya karɓi addu'arsa sai ya zamanto an aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma da aka aiko manzon sai aka aika shi cikin al'ummar da ɗan cikin al'ummar ne, kuma ina magana da yaranta domin a samu sauƙin fahimtar juna, sannan kuma ya zamanto akwai ɗebe kewa. Da yanzu ka ɗauko, yanzu ko malami ne wanda yake bako, in ya tafi wani gari, in dai ina son saƙonsa i tafi yadda yake so, sai ya haɗa kai da 'yan garin. Yanzu akwai garin da ko gayyatar ka akai, in ka je ba a samu waɗanda suka san garin ba wanda za su yi maka masauki, su shirya maka gurin da za ka yi wa'azi ko ka karantar, wataƙila sai a tashi da jifa. Ko da abin da ka je da shi abu ne mai kyau, an san daidai ne, amma ba lallai ba ne a karɓa. To wannan shi ma a ciki akwai nuna amsa addu'a ta Annabi Ibrahim, sannan kuma akwai koyarwa a ciki. Maganar da Malam ina bambanci tsakanin alkitab, alhikima, wai zakim, akwai wata magana da na gani da aka danganta ta zuwa ga Imam Malik. Ya yi fassarar abin da ake cewa da shi alhikima. Ya ce alhikima tana nufin alma'rifatu biddin, sanin addini, sannan kuma tana nufin alfiqhu bit ta'wil, sannan tana nufin alfaham. Saboda haka duk sanda aka samu hikima, aka yi magana hikima tana nufin abu uku: sanin addini, sannan kuma sanin fassarar abin da yake bayanin addini, kamar littafin Allah kenan ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya zamanto mutum yana da kaifin fahimta. Shine abin da malaman tafsiri suke cewa in za ka fassara Alkur'ani kana buƙatar ilimin da dama. Sai suka kawo daga cikin ilmummukan da ake koya ko kuma ake son mutum ya sani in zai karanta Alkur'ani, sai suka kawo abubuwa guda biyu wanda ba sa cikin ilimin da ake koya. Na farko akwai alfaham, sannan akwai mauhiba. Kaga fahimta Allah ne yake sanya ta, kuma yana daga cikin abin da ke sa Allah ya ba mutum fahimta bin Allah. Duk mutumin da ya zamanto mai bin Allah ne, Allah yakan buɗa masa ƙofofin fahimta, yakan buɗa masa tunaninsa da ƙwaƙwalwarsa, ya iya gano abin da wani ba zai iya ganowa ba. Amma mauhiba kuma ka riƙe, ka iya sanarwa ko ka iya bayani, wannan baiwa ce daga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, yakan ba da ita ga wanda iga dama. Shi yasa a ƙarshe sai aka ce innaka antal azizul hakim, domin a nuna cewar abin da ike Allah ne zai iya yin sa, ko Allah ne ike yin sa nasa ne, to babu wani bawa da zai iya yin wannan abu. Kaga Allah ya ba da hikima ko ya ba da ilimi ko ya ba da fahimta, wannan in ba Allah babu wanda zai ba wani. A matsayinka na malami sai dai ka karanta, amma a samu wannan ilimin da ka bayar a gane shi, a fahimce shi har a zama kamar kai ko a fika, wannan ba yinka ba ne, yi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu tsaya a nan sai a shiri na gaba sai mu sake duba waɗannan ayoyin da kuma wasunsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.